أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa mata masu bibiya wannan channel sun ce an bar su a baya kwana biyu ba a kawo fa'idoji ɓangaren su. To insha Allahu ga wata fa'ida gare ku mata da ma mazaje waɗanda suke so matansu su zama suna gyarawa a kowane lokaci. Kuma wannan fa'ida, fa'ida ce ta mata waɗanda suka shayar mamansu ya kwanta, ko kuma waɗanda suke buƙatar mamansu ya ciko, ko wacce ta yi wasa, ma'ana wacce ba ta kula take da sakaci, maman nata ya kwanta ko ya zube. To insha Allah wannan fa'ida ki yi ƙoƙari ki jarabta ta, ko ka yi ƙoƙari ka haɗa wa matarka in kana buƙatar ta gyara ta yi amfani da shi. Abubuwan da kuma ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo garin 'ya'yan ɓaure, garin ɗiyan ɓaure kenan, ɓaure 'ya'yan da yake yi, to wannan 'ya'yan garinsu ake buƙata. Sannan abu na biyu shine shammar. Sannan abu na uku hulba. Shammar, hulba ana samu a Islamic chemist, shi ma 'ya'yan ɓaure ana samu a Islamic chemist. Yanda za a haɗa shi ne aka samo 'ya'yan ɓaure busasshe, ko kuma in za ka iya cirowa aka ɗan ɓaɓɓare shi aka shanya ya bushe, za a dake shi sosai. Za a ɗebi garin shi kamar cokali babba na cin abinci, kamar cokali guda huɗu. Sannan za a samo garin hulba a ɗebi babban cokali guda uku. Sannan garin shammar za a ɗebi cokali guda bakwai. Za a haɗe su guri guda, a daddake su, a ƙara niƙe su su yi laushi sosai. Yanda za ki riƙa amfani da shi hanya biyu ce. Hanya ta farko, za ki iya dama kunu da shi, ma'ana ki samu ruwan zafi tafasasshe sai ki riƙa zuba garin kina juyawa. In ya zama kamar kunu za ki ɗan iya sa sukari kaɗan sai ki sha da safe bayan kin ci abinci, sannan ki sha da daddare kafin ki kwanta. Sannan hanya ta biyu, za ki iya ɗiban babban cokali ki kawo kunu ko koko ko madara ta ruwa, amma fa madara ta ruwa gwangwani ɗaya. In kunu ko koko ne ko nono ko yogurt, za a samu kofi guda sai a zuba garin a ciki sai a juya sosai sai ki sha shi ma sau biyu a rana, da safe da daddare. Haka za a riƙa amfani da shi ki kamar wata guda kina sha. Amma mace in tana shayarwa ta bari sai ta gama shayarwa. Haka ma mace in tana da ciki ta bari sai ta haihu. Domin wasu mata suna tambayar maganin gyaran nono su ce in suna shayarwa. In kina shayarwa ɗanki yana yawan kamawa. Wannan yawan kamawan da yake bayan ya saki za ki ɗan ga canji. To ki bari in kika yi yaye gaba ɗaya sai ki zo ki yi gyaran. Haka ma in kina da ciki, in kika haihu shi ma yaron kamawa zai. To gyaran dai inda ya fi tasiri kuma za ki fi ganin ci gaba shine ki bari sai kin gama shayarwa sai ki amfani da shi. Amma in ba kya shayarwa za ki iya amfani da shi. Haka ko da mace ba ta da aure ko bazawara ce tana buƙatar gyara, duk za a iya amfani da wannan fa'ida kuma insha Allahu za a dace. Sannan akwai ta biyunta wacce ta shafawa ce. Ita ma za mu kawo a wannan tasha mai albarka. Saboda haka idan kuna buƙata ku tura wannan bayani ga group na 'yan uwa domin a amfana. Sannan ku sanar da mu ta akwatin aje saƙonni cewa kuna buƙatar mu kawo muku wannan fa'ida ta shafawa. Insha Allahu za mu kawo ta bi iznillahi ta'ala. Sannan a koda yaushe in ana jin daɗin shirye-shiryen mu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a kowane lokaci idan muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya kiran mu kai tsaye ta nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya aje mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.